أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na fasara hudubar haramin Makka, wanda a halin yanzu an kammala kiran sallah. Fadilatu Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat shine zai jagoranci wannan sallah ta Juma'a a daidai wannan lokaci da kuma hudubobi guda biyu da ake gabatarwa a wannan sallah mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da za mu ji daga bakin malam insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci mai albarka. Da fatar yan uwa za su ci gaba da kasancewa da mu a wannan lokaci tare da kuma yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da addu'o'i zuwa ga kawuna a cikin wannan rana mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke mailwacin kyauta. Ina godiya gare shi, godiya wadda za ta kai mu zuwa ga abin da zai sa mu samu babban matsayi na jin daɗi a gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, yana zaɓar wanda ya so a cikin rahamarsa. Na kuma shaida cewa shugabanmu annabinmu Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, shi ne cikamakin annabawa kuma abin koyi ga masu tsoron Allah. Allah ƙara salati ga bawanka da kuma manzanka Muhammad da kuma iyalan gidansa da sahabbansa, salati da salami wanda suke dawwamammu muddin sammai da ƙasai suna nan, da kuma tabi'ai da wanda suka bi su tafarkin gaskiya har zuwa ga ranar tare da mutane da kuma sakamako. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, kuma ku ji tsoron Allah, ku yi ikhlasi a cikin ayyukanku. Madalla ga mutumin da ya yi ikhlasin aikinsa ga Allah kuma ya kai al'amarinsa zuwa gare shi, ji tsoronsa, ya mai da al'amari gare shi, ya yi aiki da abin da Allah ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Ya ku yi kwaɗayi a kan samun kyawawan ayyuka. Waɗannan kyawawan ayyuka su ne mafi alkhairi a wajen Ubangijinka, suka fi kuma girman lada. Ya ku taron musulmai, lallai kwaɗayi a wajen samun alkhairi da kuma dawwamuwa a wajen nemansa da kuma buɗe ƙofofinsa da roƙon Allah ta'ala tawfiki akan taimakonkeniyarsa akan samun wannan cikakkiyar gaya, samun wannan cikakkiyar gaya ɗin. Wannan sha'ani ne na dukkan wanda yake mai ƙoƙari a zuwa ga Allah ta'ala, kuma tsari ne na masu tsoron Allah ta'ala ga wanda ya nemi wasila zuwa ga Allah Maɗaukaki akan dukkan abin da yake son sa, ya shirye da shi zuwa gare shi, ya shirye da bayansa kuma ya ɗaura su akan wannan, ya kwaɗaitar da su akan samun kyakkyawar rabonsu da kuma ƙoƙarin guziri ta hanyar samun wani guziri mai yalwa wanda zai taimaka musu zuwa ga hanyar haɗuwa da shi ta hanyar aiki da abin da ya zo zuwa ga samun karamarsa da kuma samun tabbatuwar rahamarsa da kuma samun ni'imarsa a wajen ganin fuskarsa a gobe alƙiyama a cikin aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, an tana ta ne ga masu tsoron Allah. Yana daga cikin abubuwan da su nuna mana falalar Allah da kuma yalwar rahamarsa da kuma yalwar falalarsa akan bayinsa da abin da ke nuni da shi na alkhairi wanda ba su da karewa, da za mu ga cewa suna bayyana a hanyar hanyoyin alkhairi da suke dawwamuwa a kansa da kuma tabbatuwarsu, wanda hanyoyi ne da Allah ta'ala ya umarce su da shi, ya yi masu wasici da shi, kuma ya nuna masu zuwa gare sa, ya ɗaura su akan wannan tsari ta hanyar abin da ya saukar masu daga hujjoji bayyanannu da kuma shari'a a cikin littafinsa mafi hikima da kuma abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kuma abin da ya zo musu da shi manzansa sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya inganta sanadinsa daga sunnarsa da kuma abin da ya tabbata wajen ɗauko shi a cikin shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hanyoyin nan za mu kula da su ya ku bayin Allah, hanyoyin alkhairi wayanda aka shar'anta mana a koda yaushe, wanda kowane shekara suke zuwa, babu wani wata a cikin watanni face a cikin kwanakinsa da kuma yininsa al'amuran bayi za su yi ƙoƙari wajen ƙoƙarin samun kaiwa ga ɗa'a da kuma samun wani abu na kusanci wanda za su samu dama zuwa kaiwa ga Allah ta'ala da kusanci da kuma kyakkyawan lada zuwa gare shi. Ya ku bayin Allah, lallai zamani da yawa ya gudana a gare ku da kuma kwanaki waɗanda suke ƙoƙari a tabbatar ɗa'a da jaddada ta ga muminai da kuma nagarta Da kuma ƙoƙarin yin kyakkyawan aiki da kyakkyawa da kyautatawa a wajen kyautata aiki shi ma. Waɗannan kwanaki guda 10 masu albarka waɗanda suke masu girma a cikin Zulhijja, waɗanda su ne mafi alkhairin kwanakin duniya kuma suka fi tsananin buƙatuwa a cikin shekara, kamar yadda zuwa a cikin hadisi wanda Imam Al-Bukhari ya fitar da shi a sahihinsa da Abu Dawuda a cikin sunan ɗinsa, wannan kuma lafazinsa ne daga Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara musu yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu daga cikin kwanaki wanda aiki na ƙwarai yake su mafi soyuwa a wajen Allah sama ga waɗannan kwanaki, ma'ana waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhajji. Sai suka ce, ya Rasulullah, hadda jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah? Ya ce, na'am, hadda jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, sai mutumin da ya fita da rayuwarsa da dukiyarsa bai dawo da komai ba a cikin wannan ba.
وهي على الصحيح
Ya zo kuma a cikin sahihi cewa waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda Allah ta'ala ya rantsuwa da su a cikin walfajir wa layalin ashir, kamar yadda Ibn Rajab ya bayyana, Allah masa rahama, da kuma waɗannan gaba ɗaya suna nuni akan babban matsayinsu da girmansu a wajen falalarsu da kuma babban daraja da suke da shi. Hanyoyin da suke samar da hanyar zuwa ga da'a ga Allah, hanyoyin da za su tabbatar da kuma samun daraja zuwa ga Allah suna da yawa, kuma hanyoyin samun rahamar Ubangiji abubuwa ne masu yawa yalwatattu. Kamar duk mutumin da ya rasa wasu abubuwa, to zai samu kuma wasu daga cikinsu. Idan kuma mutum ya gaza ta a wajen ayyukan wasu alkhairi, kada yadda kuma ya rasa dukkanin al'amura. Mumini mai imani shine ke ƙoƙari ya ga ya riski wa'annan falolin gaba ɗaya, musamman wa'anda aka keɓance a cikin wannan kwanaki, ta hanyar kusanci zuwa ga Allah ta'ala da hanyoyin da'a da gaggawa da zai yi wajen samun gafara da kuma yardar Allah ta hanyar kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Mafi abin da ya zama cewa wajibi zai yi ƙoƙari wajen kusantar Allah da shi a cikin wannan kwanaki, tsaye da abin da ke na farilla gare shi da nisantar haramun, domin al'amari ne a cikinsu wanda suke na ibada da kuma ginshikinta, kamar yadda zuwa cikin hadisul qudusi wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a sahihinsa daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lalle hakika Allah ta'ala yana cewa bawa ba zai kusanta zuwa gare ni ba da wani abu mafi soyuwa a gare ni sama ga abin da na farlanta masa. Iya hadisin kenan. Sa'an nan mutum ya bi bayan farillai da abubuwa na bauta da hanyar da'a, ta hanyar nafila da sallah da azumi da sadaka da kuma tilawa da kuma sada zumunci, domin wannan za su samar mashi da daraja ta soyuwa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin shari'a, ya nuni zuwa gare ta, yake cewa yana hakaituwa daga ubangijinsa, bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da nafila har sai na so shi. Idan na so shi, sai in kasance tamkar jinsa da kuma ganinsa da yake gani da shi, da hannunsa wanda yake damƙa da shi, da kuma kafarsa wanda yake tafiya da ita. Idan kuma ya roƙe ni, sai in bashi. Idan kuma ya nemi tsari na, sai in tsare shi.
الحديث.
Iya hadisin kenan. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin bauta ma Allah ta'ala ta hanyar ubudiyya a cikin wannan kwanaki guda 10 wani babban matsayi ne keɓantacce da kuma matsayi ɗaukakakke a cikinsu, shine ambatan Allah, kuma da ke fi kowane daraja a wajen Allah ta'ala fi tsalki, kamar yadda zuwa hadisi wanda Imam Ahmad ya fita da shi a Musnad ɗinsa da Imam Tirmidhi da Ibn Majah a cikin sunan ɗinsu da sanadi mai kyau daga Abu Darda, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba zan ba ku labari ba da mafi alkhairin ayyuka ba, kuma yafi tsalki a wajen Ubangijinku, kuma yafi ɗaukaka a wajen darajar ku, kuma yafi alkhairi gare ku, yafi alkhairi gare ku a wajen ciyar da zinari, wajen ciyar da zinari, kuma ku haɗu da abokan adawar ku, ku daki wuyansu, su daki wuyanku, abin da fi alkhairi ga wannan?
ألا أنبئكم
Sai suka ce, eh ya Rasulullah, ga ya muna. Ya ce, ambatan Allah azza wajal, kamar yadda zo kuma cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce
سبق المفردون.
sun rigaye waɗannan masu rigayen. Suka ce, su waye wannan ya Rasulullah? Sai ce, masu ambatan Allah da yawa, maza da mata.
ولئن كان هذا
Idan har ya kasance wannan shine sifar masu zikiri A cikin dukkanin halayensu. To wannan a cikin kwanakin 10 nan sun fi daraja da kuma babban matsayi. Don haka ne ya zo wajen keɓance wannan bayanin da girmamawa da nuna muhimmancinsu a cikin sauran ibadu gaba ɗaya, kamar yadda zuwa hadisi wanda Imam Ahmad ya fita da shi a Musnad ɗinsa daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu waju daga cikin kwanaki wanda suke da girma a wajen Allah kuma suka fi soyuwa a ta wajen ayyuki a wajensa a sama da irin wannan kwanaki guda 10. Don haka ku yawaita tahlili da kuma takbiri da kuma tahmidi. Yana daga cikin abin da za mu sani cewa babu wata gaba da wata gabobi da muke da su, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, kowace gaba akan kowace gaba a cikin gabobi tana da wata ibada wadda take da alaka da ta dan wani lokaci, illa zikiri kawai, saboda shi ibada ce wadda take ta harshe da kuma zuciya, ba ta da iyakan lokaci da ake yi soyuwa ta ga Allah ta'ala a kowane lokaci, a tsaye ko a zaune ko kuma a kishingide. Wannan shine abin da zai tabbatar da tsarkin zuciya da kuma dawwamarta idan aka tsaya a kanta. Duk lokacin da mutum ya ci gaba da ambaton Allah, to zai ci gaba da kuma samun wannan a cikin zai ci gaba da samun wannan a cikin soyuwar Allah da kuma kusanci zuwa ga Allah da haɗuwa da shi. Idan bawa ya tabbatar da zuciyarsa da kuma abin da yake na harshensa akan ambaton Allah subhanahu wataala, to zai zama ya manta da komai, sai Allah ya zama shine mai kiyaye shi, mai tuna masa akan komai, ya cika kuma da kyawun ayyuka, kamar yadda ya kasance shine farkon buɗe ayyuka kuma shine farkon ta, shine kusancinta. Kamar yadda muka sani, idan wannan sai ya zama cewa jiki gaba ɗaya koma zuwa ga Allah, ambatan bawa kuma ga ubangijinsa, ambatan bawa ga ubangijinsa sifa ce da Allah ta'ala ya tabbatar da ita, a ambace shi da shi kafin wannan da kuma bayan wannan. Idan bawa yake sai ya zama mai zikiri da kuma zikiri a bayansa, sai bawa ya zama mai abin tunawa ga Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ku tuna ni, ku ambace ni, zan ambace ku. Ya zo kuma daga cikin abin da ake rawaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ambace ni a zuciyarsa, zan ambace shi a zuciyata. Wanda ya ambace ni a gaban jama'a, zan ambace shi ni kuma a cikin wasu jama'a da suka fi alkhairi akan inda ya ambace ni. Iyakan magana kenan. Yana daga cikin wannan kwanaki guda 10 a cikin wannan ibada da ake so, suna cikin abubuwan da Allah ta'ala ya nufi ga bayi. Ba wai ana nufin kaɗai waɗannan 10n akan wani nau'in ibada guda ɗaya ba ne, gaba ɗaya dai ake nufi a wajen ƙoƙarin samun alkhairi, kuma dama ce da za ta samar da mutum ya samu baqiyatu salihat, mutum ya dinga gasa a cikinsu kuma ya dinga ƙoƙari, masu ƙoƙari su yi ƙoƙari a ciki. Sa'annan kuma suna da tsari a wajen bin Allah subhanahu wataala ta hanyoyi masu yawa, kamar yadda Allah mai rahama yake cewa akwai wanda yake cewa shine jagoran aikinsa kuma shine hanyar samun ilimi da ilmantar da shi, sai ya zama Allah ya sauƙaƙa mai lokacinsa, yana mai neman yardar Allah subhanahu wataala da shi, ba zai gushe ba akan wannan, yana samun ilimi da kuma dama da Allah ta'ala zai bashi har ya samu hanya zuwa ga Allah, Allah ya buɗa masa akan wannan ƙofa ta musamman. Akwai daga cikin mutane kuma wanda zai zama mafi girman aikin shine zikiri, sai ya zama shine wannan, ya zama wannan shine garkuwarsa da kuma guzirinsa. Duk lokacin da yayi sai Allah ta'ala ya buɗa masa, idan kuma ya kasarta aikinsa sai Allah ta'ala ya kasarta masa. Akwai daga cikin mutane kuma wanda zai zama shine jagoran aikinsa, sai ya zama cewa duk lokacin da ya naƙasu a wajen wurdinsa ko kuma aikinsa, sai ya zama cewa sai a girmama masa wani lokaci, abubuwan kuma na kirjinsa su zama kuma sun yi kunci. Akwai kuma daga cikin mutane wanda aikin zai zama cewa shine ihsani da kuma aiki wanda yake mai muhimmanci, wanda zai kai zuwa ga wani, kamar biya mu mutane buƙata da yaye damuwa da kuma nau'ukan sadaka. Za a zama an buɗe mai ƙofar wannan, an ɗaura shi akan wannan, yana bin wannan hanya zuwa ga ubangijinsa. Akwai daga cikin mutane kuma wanda zai zama aikinsa shine karatun alkur'ani, shine kuma mafi yawa a cikin lokutansa, ya fi yawaita shi a wuridinsa. Akwai daga cikin mutane kuma wanda aikinsa shine azumi. Duk lokacin da ya yi azumi sai zuciyarsa ta kauce da dukkan wani sabo. Akwai daga cikin kuma mutane
ومنهم من يكون طريقه قطع العلائق.
Akwai kuma mutumin da zai yanke alaka da kuma dawwamammuwa a cikin abubuwan da suke na daidai da kuma kiyaye lokacinsa kada ya tafi a banza.
Akwai daga cikin mutane kuma da zai haɗa dukkanin waɗannan ayyuka, zai dinga ƙoƙari yana kaiwa ga Allah ta kowane kwari da kowace hanya, sai ya zama cewa Allah ta'ala ya sanya masa tsarin ibudiyarsa, ya zama cewa ga ta a gabansa yana kallanta, tana jagoranta shi zuwa ga inda take. Duk inda kuma birri da kuma nagarta suka tafi, zai tafi tare da ita, zai samu rabonsa a kanta. Duk lokacin da ibada ta tabbata gare shi, sai ya tabbata a gare ta. Idan iliminsa ne, sai gan shi tare da iyalinsa. In sallarsa ce kuma, gan shi da masu tsoron Allah. In kuma zikiri ne, ka gan shi a cikin masu ambatan Allah. In kuma kyautatawa da taimakawa, sai ka same shi a cikin masu irin wannan. Ko kuma abin da yake na muraƙaba da kuma soyayyar Allah, sai ka same shi a cikin tsarin waɗannan mutane wanda suke mai da al'amarin zuwa ga Allah, yana bauta ma Allah da tsari mai kyau wanda kuma yake bibiyar tsarinta, sannan yana jin daɗi a ko da yaushe aka samu jin daɗi tare da shi, zuciyarsa kada. Wannan shine bawa wanda yake mai da al'amarin zuwa ga Allah, ya bi hanyar Allah. Kuma da ku yi tsoron Allah, ya ku bayan Allah, ku yi riko da babban rabo a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kuma ku kiyaye mutuncinsu cikakken kiyayewa ta hanyar ƙoƙari wajen ambatan Allah ta'ala a cikinsu, a cikin ambatan Allah cikin wannan kwanaki, da gode masa da kyautata ibada gare shi. Ina gargaɗinku da lalata wannan dama da kuka samu, da kuma lalata wannan ganimar, da kuma kai abu rayuka zuwa ga abin da ba zai kawo ci gaba ba. Allah amfani da ni da ku da cikin shiriyar littafinsa da kuma shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafara Allah Maɗaukaki da ni da ku da kuma sauran musulmai gaba ɗaya daga kowane zunubi. Lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah, ina gode masa, ina kuma neman taimakonsa, ina neman gafararsa, ina neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Dukkan wanda Allah ya shirye da shi ba mai batarwa gare shi, wanda kuma Allah ya batar ba mai shiryarwa gare shi. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Ina kuma shaida cewa Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzonsa ne, tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da sahabbansa, tsira da aminci mai yawa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, lallai girmamawa da aka yi da ɗaukawa akan waɗannan kwanaki guda 10 akan sauran kwanaki na shekara, wannan bayani ne da Ibn Hajar ya bayaninsa, yake cewa abin da ke bayyana gare mu sababinsa shine wannan kwanaki na 10 na Zulhijja shine haɗuwar ibadodi, haɗuwar manyan ibadodi a cikinsa, shine sallah da azumi da sadaka da hajji. Kada mutum ya yi samu ya tsammanin zai samu wani a cikin kwanaki in ba wannan ba. Iya magana ta sa kenan. Yayin da Allah ta'ala ya sanya a cikin zukatan mutane jin daɗi wajen kallon ɗakinsa mai albarka, ba kowa ke da iko kuma je ga ɗakin da Allah ba kowace shekara ba. Sai ya zama Allah ta'ala ya farlanta mana haji so ɗaya a cikin rayuwa, sa'an nan kuma ya sanya ta a cikin al'amura gaba ɗaya wayanda suke a gida da kuma da suke can. Wanda ya kaso aikin haji a shekara, to sai ya ƙoƙari ya wani aiki a gidansa wanda zai zama shi ne mafi alkhairi akan jihadi da kuma wani lokaci akan aikin hajjin. Don haka duk wanda ya nemi tsarin Allah daga sharri da kuma samun dama akan wannan tsarin a wajen tsayuwa a Arfa da kuma neman ɗaukaka akan wannan al'amari mai girma, da kuma mutumin da aka shiga wanda aka shiga tsakaninsa da kwana a Muzdalifa, to ya koma zuwa ga Ubangijinsa a ko'ina ne, yana mai gode masa akan abin da ya rasa. Wanda kuma ya ji tsoron zuwa ga ɗakin Allah saboda annoba, to ya tsaya ya nemi tsarin Allah ta'ala daga Ubangijin ɗaki. Arzikinsa baya da yankewa, kuma hannunsa na alkhairi lafiyayye ne, ya komi ya yi ƙoƙarin samun kusanci zuwa ga Allah ta'ala kuma ta hanyar yanka na dabbobi. To mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa kada ya ɗauki Wani abu daga kansa na gashi ko kuma faratansa idan ya yi niyyar layya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗaya goman ƙarshe suka shigo, goman a aikin hajji suka shigo, kada mutum ya ɗebi gashinsa ko kuma yatsansa. Imam Muslim ne rawaito na hadisi. Ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ya ku bayin Allah, kuma ku tuna ni'imomin Ubangijinku yayin da ya kawo muku su a cikin shekara, muddin abinda kuke ƙoƙarin ku raya su a cikin wannan kuke neman yardar Ubangijinku da ita, kuma zukatanku suke samun nutsuwa da ita, sa'annan kuma zukatanku suke tsalkakuwa, kuke jin daɗi kuma a cikin rayuwarku. Ku tuna a koda yaushe cewa Allah Ta'ala ya umarce ku da salati da taslimi akan mafi alkhairin mutane, ya faɗa a cikin mafi gaskiyar zancensa: lalle haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi, ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi gare shi. Allah, kai salati da taslimi akan annabi Muhammad da kuma iyalan annabi Muhammad, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim da kuma iyalan annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abun godiya ne. Allah, kai albarka ga annabi Muhammad da kuma iyalan annabi Muhammad, kamar yadda kai albarka ga annabi Ibrahim da kuma, lalle hakika kai abun godiya ne. Allah, ka yarda akan khalifofi guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, da kuma sauran sahabbai da tabi'ai da kuma matansa uwayen muminai, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya wai mafi alkhairin wanda ya yi afuwa kuma ya gafara. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka tsare mutuncin addini, ka kuma ka kama makiya addini da sauran masu barna a cikin addini. Allah, ka haɗa zukatan musulmai kuma ka haɗa sawunsu, ka gyara jagorancinsu, ka haɗa kuma kalmarsu akan gaskiya, ya ubangijin talikai. Allah, ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma bayinka muminai masu jihadi masu gaskiya. Allah, ka amintar da mu a garuruwanmu, kuma ka gyara jagororinmu da kuma masu gudanar al'amuranmu. Allah, kuma ka karfafi shugabanmu, kuma ka karfafi shugabanmu, ya Allah, ka gyara cikinsa da abin da kuma kake so, ya ubangiji, ya ubangiji masu amsa addu'a. Allah, ka datar da shi da rimansa zuwa ga abin da ke alkhairi ga musulmai da musulunci, da kuma abin da ke alkhairi ga gari da kuma bayi, ya wanda al'amari yake koma gare shi ranar sakamako. Allah, ka gyara al'amuranmu a komai. Allah, ka tsare mu daga kamun duniya da lahira. Allah, ka gyara muna halayenmu da abin da ke shine halayenmu. Ya Allah, ka gyara mana duniyarmu da kuma ka gyara mana lahiranmu wadda cikinta ne makomarmu take ciki. Allah, sanya rayuwa ta zama alkhairi gare mu komai, da kuma mutuwa ta zama hutu gare mu daga dukkanin sharri. Allah, muna neman tsarinka daga kaucewar ni'imarka da kuma ɗaukewar lafiyarka da mummunan kamunka, ya Allah, da kuma dukkanin fushinka. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi rahama ga mamatanmu. Allah, ka kai mu zuwa ga abin da za mu kai gare shi na alkhairi. Allah, sanya baqiyatu salihat zama su ne cika makin ayyukanmu. Allah, muna neman tsarinka daga annoba da kuma kuturta da kuma cuta kowace iri da mummunan cikawa. Allah, ka tsare mu daga kowane bala'i da sauran musulmai gabaki ɗaya, Allah, da dukkanin wani annoba da bala'i. Allah, ka inganta rayuwarmu a komai. Allah, ka tsare mu daga azabar duniya da kuma azabar lahira. Rabbana, Allah, mun zalunci kawunanmu, idan baka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayinka masu hasara. Allah, Allah, ka tsare mu daga makiyanka da kuma makiyanmu da abin da ka so, ya umin talikai. Allah, muna kai kukanmu gare ka akan makiyanka da makiyanmu, kuma muna neman tsarinka daga sharrin su. Allah, kar ka kama mu da abin da muka kuskure ko muka manta. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. A nan fadilatu Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat ya tsaya da wannan huɗuba tasa mai albarka a wannan rana ta Juma'a. Muke neman Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna daga abin kaji malam ya karantar da mu kuma ya muna huɗuba a kansa. Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Allah tsare mu daga dukkanin sharri na rayuwa da mutuwa da abin da muke gani da abin da ba ma gani. Allah, muke neman alkhairin da yake wajen ka ba mu, ka tsare mu daga sharrin da ke wajen mu. A madadin fadilatu Sheikh Dr. Usama Abdullah Khayyat da ya gabatar da wannan huɗuba ta wannan rana ta Juma'a mai albarka, Ni da na fasara na gabatar, Abdulmuttalib Muhammad Awal Guso ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.